A cike kullum. So duk ina ɗauka, ka san kana yaro, kowa duk 'yan gidanku ne. Sai daga baya na san ma al'umma ne daga wurare daban-daban. Allah ya tattaro ya kawo su gidanmu, suka ga mutuncin mahaifina, suka ga ya riƙa su da daraja, suka zauna. A bisa ga wannan shine na tashi da wannan tarbiyya, kuma ni ina ganin darajar mutane, saboda na san sutura ta jama'a ita ce arzikin da Allah zai maka wanda ba ka iya cinye shi. To a bisa ga wannan ina ba su tabbacin cewa yanda nake, da izinin Allah ba zan canza ba. Sa'annan duk inda mai girma gwamna ya kai ni in yi aiki, da izinin Allah zan tsare mashi amanar wurin nan, kuma zan yi ƙoƙari, basira da hikima da Allah ya bani, zan yi ƙoƙari da izinin Allah in tabbatar da cewa na gudanar da ita a wannan ma'aikata kuma na
Mu da sauraron mu, kuna tare da tashar Bahasan Online TV, inda za mu kawo muku shiri na musamman kawar Allah ta tantance mutum 18 a matsayin 'yan majalisar zartarwa na gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare, a inda muka kawo ma Honorable Tasi'u Shinkafi ziyara a gidan shi domin ya aika saƙon godiya a madadin waɗanda suka zo daga faɗin jihar Zamfara, musamman yankin shi na Shinkafi. Honorable, muna maka barka da zuwa cikin wannan shiri mai albarka.
Alhamdulillah.
Masu kallonmu da sauraronmu suna so ka gabatar da kanka domin su san da wa muke tare. Honorable Commissioner, bismillah.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Tasi'u Musa Shinkafi. An haife ni a garin Shinkafi, Local Government, Zamfara State. Sannan ni ɗan jam'iyyar PDP ne. Sannan kuma ni na yi makarantar firamare a Shinkafi, na yi makarantar secondary school a Shinkafi, na yi Jami'a Usman Ɗanfodiyo a Sokoto, kuma na je na yi Federal Cooperative College Kaduna, na yi wasu manya-manyan kwasa-kwasai. Sa'annan ni tsohon ma'aikacin gwamnati ne. Career ɗita na fara ta a matakin local government, na fara aiki na a Kwatarkwashi Local Government, na dawo a Bungudu Local Government, kuma da aka yi Kwatarkwashi lokacin Yarima.
Area Development Council.
A lokacin ba area development ba ne. A lokacin an yi su ne a matsayin local government.
Na gane.
Na ƙara local government, sannan na zo aka dawo da ni a Kwatarkwashi Local Government a sashen mulki da tsare-tsare na kuɗi. Sannan daga nan da aka soke su aka mai da su area a ADC, lokacin mu kuma a babban ma'aikaci ne ni, na fi ƙarfin tsaya ADC, sai aka yi min transfer aka mai da ni Shinkafi Local Government. To daga nan ina nan Shinkafi har na kai a abun nan mataimakin darakta, ana ce mashi principal accounting officer. Na kai nan, na kai grade level 13. Sannan ni ƙashin kaina kawai na ji aikin gwamnatin ya ishe ni, na aje shi. Sannan daga nan na samu aiki a Kaduna. Akwai wani kamfani wanda ke zaman kansa, yana harkar man fetur, yana kuma harkar tsare-tsaren noma na zamani. Sannan kuma yana kwangiloli daban-daban. Aka bani shugabancin shi a matsayin chairman and chief executive nashi, Mutaz Development Limited. So ina da office ɗinmu na arewa maso yamma a Kaduna, sannan office ɗinmu na ƙasa a Abuja. So ina da office biyu, nakan je can in yi aiki na kwana 3, kuma in dawo nan in yi na kwana 2. To haka dai na ci gaba har lokacin da aka zo wannan 2023. Mutane na suka damu in zo in yi takarar ɗan majalisar tarayya. Na zo na yi takarar ɗan majalisar tarayya, Allah da ikon shi, shi ke ba da mulki, bai bani ba. Na zo a wurin firamare na zo mutum na biyu. Wanda ya yi na biyu tsakanina da na ɗayan dukanmu ƙuri'a uku ce. So shi Allah ya zaɓa, na yi haƙuri kuma na tsaya jam'iyya ta ta PDP, saboda ni ina ƙarfin PDP ta a wannan lokaci tsakani da Allah.
A ƙarhinta mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal Dare, saboda shi nake da amana da shi da yadda da mutunci, kuma shi nake da yaƙini na ina iya ba shi amana ta da ni da 'ya'yana da matana da zuri'ar mu. Saboda adalcin shi da amanar da na sani yake da ita. Saboda mutumin kirki ne. A haka dai muka ci gaba da tafiya. Mataki na farko, ya kira ni da za a yi canje-canje na jam'iyya, ya bani mataimakin sakatare na jihar Zamfara na PDP. Na riƙa kuma muna tafiya na jihar Zamfara, muna tafiya kuma aka zo wurin kamfen, aka yi council, aka shirya council, mutane masu zartarwa na kula da yadda za a yi kamfen na gwamna. Aka sa Alhaji Sani Salihu Mai Buhu Gumi, aka ba shi shugaban kamfen na jihar Zamfara na gwamna na PDP. Ni kuma aka bani mataimaki na yankinmu na Arewa. Na zama mataimakinsa don an yi mu mataimaka guda uku. Aka yi na Arewa, ni ne aka ba, sannan aka yi na tsakiya aka ba Mahadi Ali Gusau, sannan aka yi na yamma aka ba Alhaji Gado Molikul Anka.
tsakiya,
To haka muka ta yi, aka ta yi. Daga nan cikin ikon Allah da iyawarsa kuma ana cikin tafiya da lokacin da aka kai zaɓe, muka yi wani sabon tsari kuma na zaɓe. Sannan muka yi ciyamomi waɗanda su ne muka naɗa shugabanni. Wayan naɗa su shugabanni shi mai girma gwamna, waɗanda ya yarda da su, yake da tabbacin amanarsu, aka sa su shugabanci na yadda za a gudanar da wannan zaɓe nashi. Cikin ikon Allah aka zaɓe ni, ya bani shugaba wanda zai kula da Shinkafi Local Government. Kuma da ikon Allah, cikin ikon Allah kuma muka yi nasara, muka yi zaɓen nan, muka yi nasara. So kaga a wannan amana ce da ya sani tawa, ya zo cikin mutum miliyan 5 na jihar Zamfara, ya ce ya zaɓe ni ciki, daga cikinsu ya kawo mu 18, ya ce zai samu mu riƙa shi aiki, mu taya shi aiki, ya ba mu amana mu riƙa mashi aiki don a gudanar da aiki wanda zai taimaki al'ummar jihar Zamfara. Wannan ba ƙaramin abun alfahari ba ne, abu ne na alfahari ga kowane irin ɗan adam. A dubi mutum adadin mutum miliyan 5, a ce bari a ɗauko ka daga cikinsu ku 18. Sannan an yadda a cikin duk al'ummar da a ƙaramar hukumar Shinkafi a ɗauke ni a matsayin mai amana, a ɗauko ni ni kaɗai, a ga zan iya wakiltar su a nan jiha, zan yi masu adalci. Wannan ba ƙaramin alfahari ba ne. A bisa ga wannan ina godiya ta musamman ga Allah Subhanahu wa Ta'ala, saboda shi ya ma wannan sutura, shi ya ma wannan riga mai aminci, shi ya bani aminci, kuma har mutanen local government ɗinmu suka yi murna, suka yadda, suka amince ni in zama wakilin su a gwamnatin jihar Zamfara, a cikin kwamiti na zartarwa na jihar Zamfara, in wakilce su, ni zan kare mutuncinsu da haƙƙinsu da rayuwarsu. Kaga wannan ba ƙaramin alfahari ba ne. So ina godiya ga Allah da ya ma wannan sutura. Sannan shi mai girma gwamna jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal Dare, ina mai ƙara yi mashi addu'a Allah ya kare shi da yadda yake, Allah ya ƙara mashi basira da hikima da ɗaukaka da daraja. Kuma muna da yaƙini na cewa mutumin kirki ne, ko muna mashi kyakkyawan zato na cewa da izinin Allah zai gudanar da mulkin wannan jiha bisa ga tafarki na adalci na kwatantawa.
To, Honorable, gada in abun ga tare numfashinka duba da ƙarancin lokaci, wane irin tabbaci za ka ba al'ummar jihar Zamfara kamar yadda suka san ka da amanan nan, to za ka ci gaba da wannan riƙon amana kuma da taimaka ma His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare da kuma yi musu adalci, musamman mutanen Zamfara, ga ma'aikatar da Allah ya tura ka? Wani tabbaci za ka bayar?
To alhamdulillahi, ni dai ba ɓoyayyen mutum ba ne jihar Zamfara.
Duk da yake mahi akasari wasu ko an faɗi sunana sai an haɗa da wani laƙani da aka yi mun can garinmu, ba sunana ba ne wannan, amma sunan ya bi ni. To duk yanda aka faɗe ni kowa zai san ya san ni, kuma sani na za a yi sani ne kyakkyawa. Saboda akwai sani wanda bai da amfani. So duk wanda ka ji an ji an faɗi cewa Tasi'u Musa ko aka ce Tasi'u Dangote Shinkafi, mafi akasari an san ni ne. To kuma alhaƙiƙanin gaskiya, tabbaci da nake da shi shine mutane sun san gidanmu, an san mahaifina a duk faɗin jihar nan. Sannan mutane sun san cewa na tashi da tarbiyya ta son al'umma. Dan ko na buɗe idona a gidanmu, na samu kaina gidanmu a cike kullum. To duk ina ɗauka ka san kana yaro kowa duk 'yan gidanku ne. Sai daga baya na san ma al'umma ne daga wurare daban-daban. Allah ya tattaro ya kawo su gidanmu, suka ga mutuncin mahaifina, suka ga ya riƙa su da daraja, suka zauna. A bisa ga wannan shine na tashi da wannan tarbiyya, kuma ni ina ganin darajar mutane saboda na san sutura ta jama'a ita ce arzikin da Allah zai maka wanda ba ka iya cinye shi. To a bisa ga wannan ina ba su tabbacin cewa yanda nake da izinin Allah ba zan canza ba. Sa'annan duk inda mai girma gwamna ya kai ni in yi aiki, da izinin Allah zan tsare mashi amanar wurin nan, kuma zan yi ƙoƙari basira da hikima da Allah ya bani, zan yi ƙoƙari da izinin Allah in tabbatar da cewa na gudanar da ita a wannan ma'aikata, kuma na samo ci gaba wanda duk da na bar wurin sai an tuna ni, sai na shiga tarihi kyakkyawa akan cewa ni na zo na yi wani abu na ci gaba wurin nan. Kuma ina ba mai girma gwamna tabbacin cewa da izinin Allah, an san kowane irin ɗan adam akwai inda kake da kasawa, sai dai kasawa wane ta fi ta wane girma. Sai na ba shi tabbaci, ya san ina da amana, mun zauna da shi ba tun yau ba, kuma ya san irin ɗabi'una, shi ya sa ƙarfafa ya zaɓo ni. To in Allah ya yarda zai same ni tare da wata riƙe amana wadda ta ƙaru bisa ga wadda ma sani ba, insha Allah.
To da ƙarshe, masu kallon mu da sauraron mu, kuna ta jin bayani daga bakin Honorable Commissioner, wato Honorable Tasi'u Musa Shinkafi. Kuma muna tattaunawa ne da shi akan yanayi da Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi na wani shugabanci, kuma zai shiga cikin majalisar zartarwa ta jihar Zamfara. Da ƙarshe Honorable, wani irin saƙon godiya za ka aika ma mutanen Shinkafi Local Government da ma jihar Zamfara da ma masu kira a wayoyi domin taya maka wannan murna da Allah ya baka na wannan kwamishina, wa'inda suka kuma samu damar zuwa da wa'inda ma ba su samu damar zuwa ba, wani irin saƙon godiya za ka aika ma masoya?
To alhamdulillahi, ina godiya mai girma wadda ba ta misaltuwa ga Ubangiji na Subhanahu wa Ta'ala da ya raya ni, ya girmar da ni, ya bani tarbiyya ta addinin Musulunci, ya yarda ya halicce ni a matsayin musulmi. Wannan ba ƙaramar ni'ima ba ce, ina godiya a kansa, da kuma shi ne wanda ya umarci bayansa su aminta da ni har a zaɓe ni su yarda in wakilce su. To ina godiya a kansa. Sannan ina godiya ga al'ummar ƙaramar hukumar mulkin Shinkafi a kan goyon baya da suka bani a duk lokacin da nake nema wani abu a siyasance tun da na fara siyasa. To ina godiya sosai, kuma ina musu fatan alheri, kuma ina cikin mutanen da ke ƙaunar al'ummarsa. Shi ya kawo min wannan har mutane suka aminta da ni su bani amanarsu. Ina musu godiya da kuma waɗanda suka taso ɗaruruwan mutane daga ko'ina jihar nan. Wallahi ni kaina na yi mamaki irin mutane waɗanda za ka ga wasu sun zo sun ɗauko motoci da kansu. Wallahi ban ba su ko naira ba. Wasu tun daga ƙananan hukumomin Gumi, Bukkuyum, Abokanina da Talatan Mafara da Tsafe da ko'ina sun zo. Sannan Shinkafi ma Uwa uba. Sun zo sun raka ni kuma suka ɓata lokacin su ne sukutum ɗaya da muka yi a majalisa muna tare da su aka ƙare, kuma suka sake juya suka koma gidajensu. Ina musu fatan alheri kuma ina musu godiya ta musamman a kan wannan karamci da suka yi mani. Kuma ina roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah ya ƙara mana rufin asiri, ya bani ɗaukakar da ba za su ji kunya ba, ba zan tozarta su ba, da su da al'ummar jihar Zamfara gaba ɗaya. Allah ka bani iko na taimakawa, kuma taimakon in yi shi tsakanina da shi Allah, kuma in yi taimakon na gaskiya ga al'umma. Kuma ina roƙon Allah in na taimakon ya bayyana ma su mutanen da na taimaka cewa na taimake su. Kuma ina roƙon Allah wannan gwamnati ta Dr. Dauda Lawal Dare, Allah ya sa mata albarka.
Amin.
Allah ka ba shi ɗaukaka, ka ƙara mashi basira da kariya, ka ƙara mai basira da hikima na ƙara taimakon al'umma ta jihar Zamfara a ƙarƙashin wannan mulki nasa. A duka a ƙarshe ina ma kowa fatan alheri, tun daga 'yan uwana nominees da shi kan shi mai girma gwamna da dukkanin wani wanda ya riƙa hannu aka kawo wannan gwamnati da talakawan jihar Zamfara. Allah ya ƙara mana aminci, Allah ya ƙara mana yadda, Allah ya ƙara rufa mana asiri, Allah ya kawo zaman lafiya a wannan jiha, ya yalwantar da arziki a ƙarshen wannan mulki na Dr. Dauda Lawal Dare.
An ce laifin daɗi ƙarewa. Masu kallonmu da sauraronmu, kun ji jawabai masu ratsa zuciya daga bakin Honorable Tasi'u Musa Shinkafi, wato wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya nufa da jiya aka tantance shi a matsayin kwamishina ɗan majalisar zartarwa na gwamnatin jihar Zamfara. A madadin waɗanda suka taimaka wannan shirin ya zo muku, wato chief editor, cameraman, wato Zayyanu Jarumi, sai kuma ni Bello Hetsani nake cewa sai wani lokaci. Muna godiya, Honorable. Allah saka da alheri.